Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Hausa kan ce idan ka kaki gudu sa gudu ne bai zo ba, jarumar fina-finan Hausan nan Teemah Makamashi da ta shiga shafinta na TikTok ta sibil da baka kan shari'ar Murja ta yi mi'ara koma baya, inda ta ce ba fa a fahimce ta ba. To sai a biyo mu dan jin dalili. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ita ma jarumar nan wato dai Sayyada Sadiya wacce ta rikide daga wasan kwaikwayo zuwa sai da maganin mata, ita ma ta fito ta kalami kan ɗaurin talala da aka yi mata baya. Za mu je da rundunar 'yan sanda ta fara bincike kan wasu ma'aikatan gwamnati da ake zargi da karɓar wasu kuɗaɗe a hannun wasu matasa su 23 har naira miliyan 10, sannan suka ba su takardar ɗaukan aiki ta bogi. Yau ce ranar rediyo ta duniya, shin wani irin tasiri kuka tasirantu da shi? Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Kwanaki 12 ya rage wa al'ummar ƙasar nan su fito kwansu da kwarkwata domin kaɗa ƙuri'arsu ga zaɓen shugaban ƙasa da mataimaki da kuma majalisar dokoki da ma sanatoci. Sannan kuma kwanaki 26 kaɗai ya rage a fito a zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun jihohi. Sai dai a yayin da ake tunkara waɗannan zaɓuka, al'umma na ci gaba da bayyana samun rahotanni marasa daɗi, musamman ma abin da ya shafi banga siyasa da ma kashe-kashe da kuma ƙona motoci a lokacin kamfe. Ko a makon da ya gabata, a lokacin da ɗan takarar shugabancin ƙasar na ƙarƙashin jam'iyyar PDP ya zo, Alhaji Atiku Abubakar, rundunar 'yan sanda ta ce ta kama matasa sama da 50 ɗauke da muggan makamai. Baya ga haka, an samu labarin yadda matasa ɗauke da barandamai da makamai suka ƙona motoci a titin Mandawari da Gezawa da dai sauransu. Baya ga rahotannin ɓullar kashe-kashe, domin kuwa Ungogo an samu kisan wani matashi, sannan a Gwammaja ma haka. Waɗannan dai wasu alamu ne da ke nuna cewar zaɓen bana fa sai an yi hattara, kuma da fatan mahukunta da waɗanda abin ya shafa da sauran hukumomin tsaro za a tashi haikan domin daƙile duk wani yunƙuri na tada husuma a lokacin zaɓuɓɓuka. Wannan dai hannunka mai sanda ne, Allah ya datar da mu. Haka zalika, a daidai wannan lokaci a gurfanar da wasu matasa guda biyu a gaban kotun majistiri mai lamba 18 ƙarƙashin mai shari'a Awwal Yusuf bisa zargin su da laifin haɗa kai da kuma yin ɓarna, inda ake zargin suna yin amfani da manyan makamai wajen kare allunan 'yan siyasa. Wakilin Amin Abdu Baka Noma yana da ci gaban labari.
Matasan dai, wato Bala Bello da Sadiq Yakubu, sun gurfana a gaban kotun bisa kushin tuhumar haɗa kai domin aikata laifi da barna. Mai gabatar da ƙara, Barista Sadiya Aliyu, ta roƙi kotu da ta ba da dama domin a karanto musu kunshin tuhumar. Kotu kuma ta umarci jami'inta Nura Kabir da ya fassara musu. Bayan karanto musu sun musanta, nan take lauyansu Barista Bashir Ahmad ya roƙi kotu ta ba da belin matasan, inda ya shaida kotu cewar matasan sun galabaita domin su ɗauki tsawon lokaci a wajen 'yan sanda kafin zuwa kotu. Kuma idan kotu ta ba da su beli, za su kiyaye dukkan dokokin da kotu ta shimfiɗa musu. Kotun kuma ta amince ta ba da su beli akan sharɗan ambatan naira 500,000, inda kuma kowanne zai kawo mahaifinsa da koma unguwa, haka kuma za su sanya hannu akan zaman lafiya. Kotu kuma ta ɗage zaman zuwa ranar 16 ga watan uku na wannan shekarar domin sake gabatar da su. Ana da zargin su da kare wasu allunan 'yan siyasa a yan yaƙin neman zaɓe.
Kotu.
A wani labarin kuma, da kotun majistare mai lamba 36 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nafisa Yusuf aka gurfanar da Rufai Muhammad bisa kushin tuhumar tseratar da mai laifi. Mai gabatar da ƙara, Barista Hajara Ado Sale, ta buƙaci a karanto wanda ake tuhuma kunshin tuhumar. Shi kuma jami'in kotun Sabi na bakwai ya karanto masa, kuma nan take ya musanta. Kotun kuma ta sanya shi a hannun beli, ta kuma ɗaga zaman zuwa ranar 2 ga watan uku na wannan shekarar. Ana da zargin sa da ɓoye wani mutum, Malam Yakubu, yayin da ya karɓe shi a matsayin beli. Hakan ya sa aka gurfanar da shi a gaban kotun.
Kotu.
To Baka Noma, Allah ya kyauta. Yanzu kuma sai wani ƙorafi na ɓangaren 'yan kasuwar 'yan magani a nan Kano ƙarƙashin ƙungiyarsu mai suna Napman, inda suka ce sun ƙauracewa komawa kasuwar ɗan gwauro Domin dai ci gaba da hada-hadar sayar da magani. Tun a ranar 10 ga wannan wata ne gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da makarrabansa suka kaddamar da wannan sabuwar kasuwa ta 'yan magani ta 'yan goro domin dai tattare dukkanin 'yan magani na jihar Kano da komai da su can domin ci gaba da kasuwa. Kaga kenan an killace su, za kuma a ci gaba da sanya idanu akan harkar 'yan magani a faɗin jihar Kano. To sai dai an samu kaulani wai magana biyu, domin ko wasu daga cikin ɓangaren 'yan kasuwar ta 'yan magani na ɓangaren NAPMAN, wato dai ƙungiyar masu hada-hadar magani da kasuwancinsa da kuma samar da shi ga manyan 'yan kasuwa da ƙanana, sun bayyana cewar su fa ba a shirye suke su koma wannan kasuwa ba. Har ma shugaban ƙungiyar Muhammad Musbahu ya yi ƙarin haske.
Hakikanin gaskiya gwamnati ba mu ta nema ba, ta nemi dai 'yan PCN, watan 'yan ɓangaren pharmacy. Mu 'yan NAFMIN ba a zauna da shugabanninmu ba, kuma ba a kawo tsarin da yake za a ce an jawo mu ga gurin da za mu koma ba. Ba mu da koda taku ɗaya da za mu iya komawa kasuwar ɗan goro mu tare, amma muna roƙo ga gwamnati kamar idan muka tura ƙorafinmu ga hukuma zuwa ga mai girma gwamna da su taimaka su duba da mu ma kamar idan aka samar wa da famasi guri, mu ma a samar mana da guri, a ba mu dama cikakkiya mu gina.
To idan Allah ya kai mu a gobe ma ji ta bakin sauran ɓangarori dangane da wannan cin kunamar kadangare da ke neman faruwa a ɓangarori biyu ƙungiyoyin 'yan kasuwar 'yan magani. Ma sauraro, shirin Inda Ranka ba kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Yanzu kuma sai wani karatun baya. A makon da ya gabata ne muka kama ku wata tattaunawa da kakakin manyan kotuna na jihar Kano, wato Baba Jibo Ibrahim, wanda ya fito ya bayyana cewar za su sanya kafar wando ɗaya tsala da jarumar fina-finan nan wato Teemah Makamashi, wadda ta fito ƙarar ta bayyana cewar daga yau zuwa gobe za su sa a saki jarumar TikTok ɗin nan wato Murja Ibrahim Kunya. Lamarin da ya sanya Baba Jiban a wancan lokaci ya shigo tare da jan kunnanta kan cewar za fa su ɗauki mataki a kanta saboda ta ne wa shari'a katsa Landan. To sai gashi a yau wannan jaruma Teemah Makamashi ta sake sakin wani zazzafan bidiyo inda ta fito ta bayyana cewar ba fa a fahimce ta ba, ita ba tana nufin za su fito da Murja ba ne. Ga ma dai ƙarin bayanin da ta yi.
Ni na san ina respecting ɗin hukuma, ba na wai in ce ina yi wa hukuma gardama. Ni ba ina nufin cewa wai mun bi waye mun ba da kuɗi ko kuma mun ba da wasu abubuwa ba kamar da isa daga dara za a sake Murja ba, haka nake nufi ba. Don haka na ji an ce hukuma za ta shigo cikin dole kuma in zo in yi respecting ɗin hukuma in janye kalamai na, ba wani abu ba ne saboda hukuma ta kai ba wanda ya fi ƙarfin hukuma.
To ita ma dai takwararta wato Sayyada Sadiya Haruna, wato dai tsohuwar jaruma a Kannywood wacce a yanzu haka ta rikide zuwa sai da maganin mata. Ita ma ta fito ta bayyana cewa lokacin da ta yi zaman ɗaurin talala abin da fa ake zargin ta yi fa ba shi aka yi ba. Domin ku a cewarta an ce a tura ta makaranta don yin karatu, inda ta ce fa nutso da malafa aka yi.
Magana ta domin Allah, magana ta gaskiya, ni babu wata makarantar da na je. In yi zuba dai ranar ina cikin abu dai ka san idan zai faru da mutum babu yadda ka iya da wayanka da dabaranka da iliminka baka isa ka kauce wa kaddaran Ubangiji ba.
To wannan kenan, insha Allahu a gobe za mu ji ta bakin masana shari'a don jin shin dama shi ɗaurin talala haka yake kamar yadda ta faɗa. To wannan kenan. A ci gaban labarin da muka kawo muku, wato dai dangane da batun labarin makarantar Islamiyu da filin Inda Ranka ke ta ci gaba da karɓar ra'ayoyin jama'a. A yau ma wasu alarammomi biyu sun shigo ƙarƙashin wata ƙungiyarsu mai rajin kare haƙƙin malaman Islamiyu. Waɗannan malamai dai sun fito sun nuna takaicinsu dangane da yadda aka samu labarin wani malami da ake zargin ya hilaci ɗalibarsa har shaiɗan ya shiga tsakaninsu wani lamari ya afku. Inda suka ce tabbas irin hakan tana faruwa, amma su yanzu sun zo da wani sabon tsari. Inda suka bayyana cewa duk malamin makarantarsu da ya nuna yana son ɗaliba to sai ya sanar musu, su kuma sai su nemi aurenta a wajen iyayenta, daga nan za a fara ba wa malamin dama.
Lalle ne ya kamata kowace makaranta, malamin makarantar ko kuma shugaban makaranta to ya tsari a makarantarsa. Wani irin tsari da zai yi? Na farko, ya sunnanta ba yadda za a yi wani malami ya soyayya ɗaliba ba tare da ya sani ba. Shi kuma ya bi matakai na alkhairi, matakai wanda zai bi zuwa mahaifin yarinyar nan. To sai a zo akan hanyar da addinin Musulunci ya sunnanta ya za a yi neman aure, sai a ɗora akan wannan.
To da fatan Allah ya sanya mu dace. Daga garin Gombe kuma dubun wani da'un fataken dare ne ta cika da yake amfani da bara zamani da yin amfani da babarin adadin sahu yana guduwa da kayan mutane.
Amma dai dama 'yan magana sun ce rana dubu ta ɓarawo guda ta mai kaya. A yanzu haka dubunsa ya cika, har ma 'yan sanda sun yi ram da shi. Wakiliyar mu Zinira Garba Baban Ladi tana da ci gaban labari.
Matashin mai suna Sani Abdullahi, ɗan asalin garin Gombe, ya shaida wa 'yan sanda cewa ya jima yana ha'intar fasinjojin da yake ɗiba a baburinsa na adaidaita sahu, inda yake arce musu da kaya, kafin daga bisani 'yan sanda su cika hannunsu da shi.
Yanzu nadaman da nake da na yi, nadama ne na tuba, na tuba wannan harkar, wannan harƙalla ba zan ƙara yin shi ba. Na ɗauki alƙawari tsakanina da Ubangiji na.
Mahid Mu'azu Abubakar shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Gombe, ya yi ƙarin haske akan yadda suka kama matashin.
A wannan karo da aka kama shi, kusan karo na biyu kenan da ya gudu da kayan kuma aka kawo rahoto wa 'yan sanda, amma a wannan karo din kuma Allah ya sa bai sha ba, wanda ya shiga hannu, kuma ana nan ana kan binciken shi, kuma da zaran an kammala din za a tura shi gaban kotu domin ta yanke mishi hukunci.
To an gaida Zinira. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Abba Kabiru. Abba Kabiru dai ina kwance a asibitin ƙwararru na Murtala, yana kuma fama da lalurar ciwon ƙafa. Kuma likitoci a wannan asibiti suka ce babu shakka sai an nemi kuɗi har naira 150,000 domin dai yi wa Kabiru aiki a ƙafar tasa. ‘Yan uwansa sun ce ba su da wannan kuɗi, don haka suka shigo da takardarsa suke roƙon ku ya bayan Allah da a taimaka a ceto lafiyar wannan matashi mai suna Kabiru. Sannan kuma filin Inda Ranka ya karɓi takardar Fatima Muhammad. Fatima Muhammad dai tana fama da lalura kuma tana kwance a asibitin Sheikh Muhammad Jidda. Kuma mahukunta a wannan asibiti na Sheikh Muhammad Jidda suka ce kuɗin da za a yi mata aiki shine naira 2,400,000, sakamakon canza mata ƙoƙon gwiwa da za a yi na ƙafafuwanta guda biyu. Da haka take roƙon ku ya bayan Allah da a samu a taimaka. Sannan kuma filin Inda Ranka ya karɓi takardar wata ɗaliba da ta samu gurbin karatu a kwalejin FCE da ke nan Kano. Wani ɗaliba dai za ta yi registration na ƙarshe, kuɗin registration naira 24,000 sun tsaya mata ta kasa biya. Da haka ta shigo da takardar ta take roƙon ku ya bayan Allah da a samu a taimaka, da kuma fatan bayan Allah za a taimaka. A nan kuma hukumar kwalejin shari'a da ilimin addinin musulunci ta Malam Aminu Kano tana sanar da ɗalibai da iyaye da ma ɗaukacin al'umma cewa za ta fara sayar da fam ɗinta na zangon karatu na shekarar 2022 zuwa shekarar 2023 a dukkanin kwasa-kwasan da ake yi a kwalejin. Na matakin karatun difloma da kuma NCE da regular da kuma part-time. Za a fara sayar da fam ɗin ne a yau Litinin 13 ga watan Fabrairu na shekarar 2023. Ga waɗanda ba su zaɓi kwalejin ta legal ba tun da farko, wato first choice, za su iya ziyartar ofishin JAMB domin su sauya zaɓin nasu. Wannan dai sanarwa ce daga sashen hulɗa da jama'a na kwalejin a madadin magatakardar kwalejin. Gaba ɗaya kuma abin da ya sauwa kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi, Abraman Ado Baba da Abraman Hamsu na Madina suka sarrafa na'ura don sada da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.